Masu kallo da sauraron mu, ga takaitattun labaran da nake tafa da shi. Gwamnatin tarayya ta rage alawus ɗin ministoci na naira 700,000. Peter Obi ya kara Fulani, ya ce laifi baya da ƙabila. Shugaban 'yan bindiga ya bayyana dalilin ƙin sakin matar tsohon janar. Gwamnati da abokan hulɗa sun shiga taron ceto fannin ruwa a Najeriya. Tsohon kakakin 'yan sanda ya yi gargaɗi kan neman afuwa ga masu laifi. 'Yan sandan Abuja sun ƙaddamar da sabuwar rundunar yaƙi da garkuwa da mutane. Gwamnan Kaduna ya ce gwamnati kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ɗalibi ba. Iran ta ɗora alhakin duk wani rikici a yankinta kan Amurka bayan harin Isra'ila. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mota lafiya.